Bismillahi Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 71. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Washe gari jikin Manal da sauƙi, Mami da Ummu suka yi shirin komawa Abuja da safe. Haka masu Hajiya Majdiya, dama gidan ya koma tsiddik, an watse. Sai amarya da ango da ke can sashe su suna yin baƙi. Ko da yake ango fa yana a sashin Ammi, ya tare da shi ake yin jinya. Da ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Sai Ammi ta kore shi yake tafiya wajen amarya a kan dole. Bayan wuce wasu Ummu, Ammi ta ce su masu Shahida su fara shiri su wuce. Dan ta fahimci ci gaba da zaman Manal a gidan nan zai haddasa wani sabon rikicin ne. Tunda Yazid ya ƙi tsaida zuciyarsa waje ɗaya, to gwara su wuce ɗin, Manal ɗin ma ta ƙarasa jinyar ta a can. Haka dole ba dan sun so ba suka hau shirya kayansu akan za su wuce da sassafe gobe tunda sun samu jirgi. Amal kuwa a daren Mami ta ce a ranar za ta wuce gidanta. Bayan sallah azahar kuwa babu zato bakin Kano suka iso garin Kaduna. Sai dai shi Daɗi ya san da zuwan nasu, dan tun da safe Arki ya kira shi ya haɗa shi da Abu suka yi magana. Sai Daɗi ya ji ya gagara yi ma abun musu, sai ya ba su damar zuwan. Dama ya sa an shirya abinci a sashin Mami. Duk da bata san na menene ba bata tambaye shi ba suka shiga kicin ita da su Amal. Duk da bata san na meye ba bata tambaye shi ba suka shiga kicin ita da su Amal. Manal kuwa na ɗaki kwance don jikinta babu ƙarfi. Dan ma tana ƙoƙarin danne komai ne ta ƙarfin tsiya. Tun kafin su iso su Amal sun je sun shirya abinci kamar yadda Daɗi ya ba da umarni. Haka yasa suka ƙara tunanin baƙin ta ɓangaren kasuwancinsa ne. Dan in dai baƙi ne da babu alaƙa haka Daɗi ke musu. Ashe a gidan Ammi ce kawai ta san da zuwan baƙin dan ita ce da girki. Sauran kuwa ba su san da zuwan wasu baƙi ba, musamman ma sashin Hajiya Yaya. Gara ma ita uwar 'yan tsirkun gidan Hajiya Basiriya ta ga alamomi. Amma ita ma ganin Daɗi na ta dama-dama, ita ma sai ta zata baƙinsa ne na can kasuwanci mai bi suka zo masa, Allah ya sanya alkhairi. Tarba ta mutunci da mutunta juna aka samu a tsakanin Daɗi da su Baba Sardauna. Da su Yaya Nuhu, wato 'ya'yan ne na guda uku da Daɗi ya buƙaci su zo. Dan ita ne tun a ɗazun da hantsi Daɗi ya je mata da bayanin komai har gida. Ta kuma ba da goyon baya 100% tare da tausar zuciyar Daɗi akan ya bari Rafiq ya auri Manal ɗin. Dan haɗin Yazid da Manal ba zai haifar da ɗa mai ido ba san balle farin cikin da ake fata. Alhamdulillahi ya fahimce ta shi ma, dan jiya ya kwana ne yana auna abubuwa a ransa. Ga gefe kuma Ammi ta je har ɗaki tana masa kuka da roƙo da magiya. Akan ya bar batun Manal da Yazid ɗin nan, Allah ya aura mata koma wane ne. Bayan tattaunawa irin ta manya masu ilimin addini da suka ga duniya duniya ta gansu, suka yanke rana har ma da sadaki a take. Dan yadda suka buƙaci a yi nan da sati 3 zuwa wata guda sam Daɗi bai yi musu ba. Duk da zuciyarsa cike take da rauni da tausayin Yazid. Shi bai ma san ta yadda zai tunkari Yazid ɗin da wannan batun ba. Gefe kuma shi kanshi yana takaicin rashin wannan alkhairi da ya so haɗawa tsakanin jininsa da na Ammi. Wata irin tsanar Hajiya Yaya da Sabo ya ji ta ƙara faɗi a zuciyarsa. Don wannan karan sun kai shi makurar da dole sai ya ɗauki mataki a kansu kam. A Abuja kam su Ummu sun tadda AA cikin matsanancin ɓacin rai da damuwa. Dan shi ma ya ga wani kaso na abin da ke yawo a social media tun jiya. Hankalinsa ya tashi matuƙa tare da tausayin kansa da na Manal. Yana ta ƙoƙarin gwada kiranta amma sai ya kasa. Haka ya gwada kiran Mami domin ya roƙe ta ta cire takunkumin da ta yi masa amma ya kasa. Dan ya yi alƙawari ko da soyayya da yake yi Manal za ta kasance ajalinsa, ba zai taɓa bijire ma Mami ba, balle a kai ga tona mata asiri a wajen mutane masu daraja da suke mata kallon girmamawa da mutuntawa. Ko babu komai ita ɗin mahaifiya ce, tana da babbar daraja a gare sa. Darajar da zai iya sadaukar da koma menene a kanta. Saɓon Ubangiji ne kawai Ummu da Mami da Abba za su saka shi ya bijire musu. Don wannan kam har abada babu biyayya a tsakaninsa da su. Amma buƙata ta kai da kai ta rayuwa ko da zai cutu zai sadaukar. Da haka ya amincewa kansa ne zai auri Manal kawai da amincewar Mami. Dan ita ce kawai matsalarsa a yanzu. Dan ya kafe shi dai kada a kira masa kowanne likita, lafiyarsa ƙalau. Lallashin duniya ya ƙi sauraron kowa. Daga ƙarshe ma ya ce shi zai yi tafiya ne zuwa gobe.
Ita kanta mami yanayin AA ɗin ya bata tsoro, amma ta zaɓi dakewa akan janyewa. Dan a ganinta dama ai sai an ji wuya ake jin daɗi. Dole ne ta bi ta kowace hanya domin dawo da yaranta hannunta. Abba kuwa ransa a ɓace yake da AA. Taurin kan yaron da kafiyarsa na zafafa ruhinsa. Da haka ya tattara al'amarin AA ya watsar a gefe. Dan har a gobe fa yana kan bakarsa na har sai fa AA ya buɗe baki da kansa ya roƙi a nema masa auren Manal. Bayan kuma ya ɗibi ƙafa da kansa ya je ya bata haƙuri da neman gafararta. Ya kuma sanar musu dalilinsa na bijirewa a baya. Turka-turka kenan, ni da ku masu sauraro. Yau fa muke jinta. Tarnaƙi, sabon yaƙi. Washe gari kamar yadda AA ya faɗa ya bar gida ba tare da sanin kowa ba. Yayin da Abba ya sami kira daga Baba Sardauna akan batun nema wa Rafiq aure da suka jiya a Kaduna. Tare da batun hukuncin da suka yanke akan AA da Najib suma. Don haka a weekend ɗin nan za a shiga a yi taron family na gaggawa. Duk da zuciyar Abba ta girgiza matuƙa, haka ya danne ya amsa da to, yayi kuma Allah sanya alkhairi. Baba na yanke kiran ya wani zube a kujera yana ambaton sunan Allah. A kuma daidai nan ne Ummu ta shigo ta same shi tana hawaye da waya a hannunta, da alama ita ma dai ta samu batun kai kuɗin Rafiq ɗin gidan su Manal kenan. Gadanga, ka gani ko? Ka ga abin da nake ta son ka fahimta game da lamarin nan kaki ko? Ni Rafiq zai ma haka ya zagaye ya je ya sa a nema masa auren Manal? Auren Manal, yarinyar da Ajwad yake matuƙar so? So, Abba ya katse ta a fusace yana mata wani irin kallo. Cikin zafin rai ya ci gaba da faɗin, so kike magana Fatima? Wane irin so ne Ajwad ke ma Manal? Lokaci yayi da zaki daina son kanki da yawa saboda soyayyar ɗanki ta rufe miki idanu. Shin idan Rafif bai sa an nema masa auren Manal ba, yaya kuke son ya yi muku? Ki gaya min, shi Ajwad ɗin bai san akwai alaƙa tsakanin Manal da Rafiq ba ne? Tun a farko me yasa bai ɗauki matakin nuna masa yana son ta ba? Girman kai? Ko ku tsabar ya raina wa mutane wayo ne? Ko kuwa ita Manal ɗin ce bata san ciwon kanta ba ne? To wallahi bari ki ji. Ko dai ku kama kanku ke da ɗanki, ko kuma wallahi ku haɗu da fushina. Kuma wannan ya zama gargaɗi na ƙarshe da zaki sake zo min da wannan zancen. Kuma shi ma na bashi kwana 3 kacal ya sanar min da wadda yake so a cikin week ɗin nan za a yi family meeting insha Allahu. Idan ba haka ba, duk wadda aka zaɓa masa wallahi wallahi dole ne ya aura. Na gaji da kes ɗin Ajwad a gidan nan tunda dai bai san ciwon kansa ba. Shi kaɗai ba zai ci gaba da bani ciwon kan da ‘'yan uwansa da ke manya ba sa bani. Ke kuma kina biya masa saboda sansa ya rufe miki idanuwa. Ya tashi fu ya fice daga falon ma baki ɗaya. Wasu irin hawaye ne masu raɗaɗi da zafi suka shiga sauko ma Ummu da gudu. Gajiri na neman zubar da ita a ƙasa. Babu shiri ta kai zaune. Hayaniya take jiyowa tamkar a gidan. Jiki na rawa ta miƙe, ko ganin gabanta ba ta yi ma da kyau ta fito tana faman haɗa hanya. Na ga ya fito da jaka har ya saka a mota tun bayan dawowarku daga sallar asuba. Sai kuma ya sake cirewa ya ɗauka ya zo ya fita da ƙafa. Amma wallahi ban yi tunanin akwai matsala ba. Duk da dai na fahimci ransa a ɓace yake, don ko gaisuwa ta ma bai amsa ba. Wannan furucin kawai Ummu ta iya ji daga bakin mai gadi sanda ta fito daga haka ta silale a wajen. Sai farkawa ta ta ganta a gadon asibiti su Fauzan zagaye da ita. Ganin ta buɗe ido duk suka yi kanta. Babban yaya da Fauzan gefenta da gefenta. A kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci sun yi kuka don idanuwan mazan duk sun koɗe. Hannayenta da ke cikin nasu ta ƙara damƙewa sai hawaye shar. Muryarta na rawa ta ce, Fadil, Ajwad. Da gaske Ajwad ya bar gida? Kai kawai babban yaya ya dukar hawaye na ciko masa idanuwa don bai san amsar da zai bata ba. Sai ta juya ga Fauzan. Shi ko ba shi da ƙarfin zuciya irin tasu, sai hawaye shar. Ƙoƙarin cire hannunsa ya daga cikin nata, amma ta sake damƙe sa. Fauzan, kuka kake kai ma? Ko dai na rasa Ajwad ne? Don Allah ku gaya mu. Sai kuma ta shiga yunƙurin tashi zaune, da sauri suka sake mai da ita suka kwantar. Abba da ke ƙoƙarin danne nashi tashin hankalin ya matso kusa da ita sosai ya zauna. Cikin muryar lallashi ya ce mata, Fatima, ki kwantar da hankalinki don Allah. Ajwad fa ba ƙaramin yaron da kike goyawa ba ne har yanzu. Kar ki manta shekara ɗaya ɗaya har 30 ne da shi da ɗoriya. Duk ma inda ya je zai dawo.
Kuka Ummu ta sake fashewa da shi tana faman girgiza kai. Dan Allah kada ka yi min haka ka danga, ka dawo min da yaro na. Kuma kun san Ajuwad na da lalura, kada ya je wani wajen ya shiga wata matsala. Wallahi ba zan yafe muku ba, kuma ba zan yafe wa kaina ba. Kallo ɗaya mata ya kau da kansa gefe fin minti ɗaya sannan ya sake kallonta. Na ce miki ki kwantar da hankalinki, insha Allahu a yau zai dawo gida. Dan na saka abin kico min duk inda yake, dan ko ƙasar nan ma bai isa ya bari a yanzu ba. Dan na saka an dakatar da komai nasa daga aiki har ta account ɗinsa. Wata iriyar ajiyar zuciya Ummu ta sauke yayin da mami da takaici ya gama cika ta ta taɓe baki a kaikaice. Ita har mamakin ƙarfin halin Ummu take yi a ranta. Wai su za a yi ma pretending. A zahiri kuwa ita ma matsawa ta kusa da gadon Ummu ɗin ta fara lallashinta. A Kaduna kuwa bayan wucewar baƙi Dadi ya kira Ami a waya. Daidai nan ita ma ne na ta iso. Tare suka isa sashin Dadi inda yake tare da 'ya'yan ne na uku. Sosai Ami ta yi mamakin taron, amma sai ta danne suka gaggaisa. Babu wani ɓoye-ɓoye ko zancen babban ɗan ne na yayin Nuhu ya bi mata bayanin komai. Duk da jin al'amarin kamar daga sama ta ji sanyi a ranta. Har bata san sanda ta saki ajiyar zuciya ba. Sai dai a ƙasar ranta wani kalar abu mai nauyi take ji. Godiya ta dinga ma Dadi saboda fahimtar ta da yayi janye batun ya ji cikin sauƙi haka. Gefe kuma tana wa Manal addu'a da fatan Allah isa Rafiq ya zama sanadin kwaranyewar damuwarta. Ya sa kuma iyakar wahalar ta kenan. Sun tattauna sosai game da tsaida bikin sati 3 kawai da aka yi, don hatta sadaki sun ajiye abinsu. Don haka dai babu zama, shiri kawai ya kamata a fara yi. Dadi a waya ya kira Manal da Shahida da Amal su ma shi da yaran ne na suka yi musu bayanin komai. Da ƙarfi Manal ta rumtsa idanuwanta cikin jarumta ta shiga kokawa da zuciyarta. Yayin da take ta ambaton sunayen Allah har ta samu natsuwar da take ta buƙata. Da kuma tunatar da kanta hakan shine daidai. Shine kuma zai bata maslaha da kwanciyar hankali a wannan gaɓar. Bata ce komai ba dai a gabansu. Hakan kuma na nufin nuna alkunya da kowa ya zato. Sai dai hankalin Shahida da Amal har ma da Amina kanta. Gwada suka dawo sashin duk motsinta na a idonsu, amma a mamakin su bata wani nuna reaction ba sam. Sai ma a mamakin su yanda ta ɗan warware daga kwanciya ciwon kwana 2 nan da take ciki ta yi. Sai duk suka ci gaba da yi mata addu'a a zukatansu. Duk da ƙasar ransu suna jin tausayinta saboda sanin har yanzu tana son Ajuwat. To amma har yanzu shi bai nuna yana yi. Har yanzu ba su da wani dalilin damuwa da son ganin sai ta aure shi ai. Washe gari suka shirya suka koma Abuja, suka bar Nena da Ami suka fara shirin biki. Gwada suka iso Abuja ma duk motsin Manal a idon Shahida ne. Sai dai har suka kwanta bata ga wani damuwa a tattare da ita ba. Washe gari kuma safiyar Litinin. Suka yi shirin ofis, yara makaranta suka wuce, Shahidan da kanta ta ajiye Manal a kamfani. Ita kuma ta wuce nata aikin. Yau kam a kallo ɗaya su Zaharadin suka fahimci Manal ɗin a Manal ɗinta take. Dan da ta shigo daga gaisuwa ko Yakub bata sake kulawa ba ta shiga ayyukanta. Lokacin tashi kuma na yi tana ‘yan farko-farkon barin kamfanin. Washe gari ma haka ta yi musu, ba ta shiga sabgar kowa da komai, aikinta kawai ke kawo ta. Ko a zaman kamfanin da suka yi sau biyu don kamfani na shirin fitar da agogon da ta zana ga 'yan kasuwa a dakenta take. Sai kuma a mitin ɗin ne ta ji cewar CEO ya yi tafiya, dan AS ne ya dukkanin zaman a madadinsa. Bata bi ta kan zancen ba ma ballantana ta nuna ya dame ta. AA dai bai koma gida ba. Suna kuma da tabbacin yana a ƙasar don an hana shi fita. Amma an kasa gane inda yake. Allah sarki, Ummu duk ta fita a hayyacinta. Ita kanta mamin abin ya fara damunta. Sai dai tana ƙoƙarin ganin ta danne don a ganinta AA na yin duk wannan abin ne don ta amince ya auri Manal.
Ina masu fama da matsalar stretch marks, wato nankarwa, irin wannan zanen da yake fitowa a jikin mace, musamman masu ƙiba, wasu kuma mai suka shafa ko sabulun da bai karɓe su ba, ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma haihuwa suka yi, bayan sun yi amfani da ruwan zafi sai ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma ciki ne yake kawo musu nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da man da yake cire nankarwa.
Ya gyara miki fatarki ta yi smooth. Sannan muna da sabulu, shi ma na cire nankarwa ne. Za ki iya amfani da mai ko kuma sabulu na cire nankarwa, ko kuma ki haɗa da sabulu da mai domin ya cire miki nankarwa. Shi wannan na nankarwar sadidan ne, ko da a ce nankarwarki ta fashe, za ki iya amfani da shi. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin cire nankarwa, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 ko kuma 090 31 81 06 24.